'Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da saduwa a wannan bidiyo. Ina ma dukkanin wanda suke wannan abu, wanda suke group ɗin nan, da dukkanin wanda suke mining na wannan Pi Network murna da wannan winners da aka ciro na hackathon, wanda kwanaki mun yi magana dama akan hackathon. Kamar yadda kowa ya sani, daman kowa ya yi project ɗin shi ne ya saka, saboda za su zaɓi project ɗin da suka fi karɓuwa kuma wanda suke da muhimmanci. To kuma yanzu sun riga sun zaɓi project guda 10, kamar yadda yanzu na san kowa screen ɗin shi yana nuna wannan yanayin wanda wannan screen yake nunawa. To gaskiya abun farin ciki ne ga dukkanin wanda suke wannan abu, da wanda suka san ma me yake nufi da wanda ba su sani ba, kowa abun yayi farin ciki ne, saboda ba ƙaramin ci gaba bane ake samu a duniyan wannan abu, wanda wannan abu yana nuna cewa zai iya ƙwace manya-manyan kasuwanni na duniya, za a dawo kan wannan abu. Kamar yadda muke gani, za mu tafi kai tsaye mu je mu duba mu ga wasu project ne aka ɗaɗɗauka, kuma ya suke wa'innan project da muhimmancin su. Kamar yadda kuke gani, duk wanda ya danna nan wajen winners ɗin nan, zai ɗauke shi zai kai shi wajen da zai ga project ɗin da suka zaɓa, wanda project ne nake ga daman guda 10 wanda suka riga suka zaɓe su akan waɗanda za a ɗora su akan wannan abu. Kamar yadda kuke gani, ga shi project na farko Pi Workforce ne, wanda shi Pi Workforce ɗin nan a gashi nan yadda suka ce mass skill ne. A dai taƙaice bayani shi dai akan wannan Pi Workforce ɗin, skill ne, kaman me zamu ce da Hausa, kaman dai kawai irin basira ne zaka buɗe, kaman a computer science, kaman kana iya developing application, kana iya yin wani abu, kana da wani experience, kana da wani abu wanda zaka iya kawowa. To zaka buɗe kayi register, ka sa sunanka da number ka nake gani, ka saka irin abubuwan da kake yi. To za a dinga buɗewa group group. Za ko in kuma kai kake so kayi application ɗin, zaka rubuta application ɗin da kake so kayi, gashi gashi, kamar irin yadda aka yi WhatsApp, aka yi Facebook da sauransu, Instagram, duka kowanne za a iya yi a nan wajen. To sai ka rubuta application ɗin da kake so kayi, sai ka dinga duba wanda suka yi, ku haɗa group, sai ku yi har ku yi wannan application ɗin. To dukkanin wanda ya san wannan abubuwan da nake faɗa ɗin nan, kaɗan daga ciki kenan ma na faɗe su, to ya san abu ne mai matuƙar mahimmanci, saboda in ka ɗauki kaman WhatsApp, ka ɗauki kaman Facebook, ka ɗauki kaman Instagram, abubuwa application ne, ga su Twitter, application ne waɗanda suke da matuƙar girma a duniya. Kamar mai Facebook, ya yi Facebook yana da shekaru kaɗan, ina ga a Facebook ɗin ma ya fara yin shi yana makaranta, bai ma gama makarantan ba, saboda abin da ya zo ya karɓu, wanda yanzu yana cikin matasa masu kuɗi na duniya.